شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Talata, 11 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da 1446, daidai da 11 ga watan Mac shekara ta 2025. Wannan ne tafsiri na shida a cikin tafsirin ayoyin wasu watan Ghafir. Muna tafsirin aya ta huɗu, ba mu ƙarƙare ba, lokaci ya ƙure. A yau Allah maɗaukin sarki ke cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Allah maɗaukin sarki ya ce: ma yujadilu fi ayatin Allah, ba masu ja dangane da abin da ya shafi ayoyin Allah, illal lazina kafaru, sai kafirai. Su ne duk wata aya ta ɗaukar izina su ba su ɗaukar ta a matsayin izina, ba sa amfana da hannunka mai sanda da Allah maɗaukin sarki ya yi ma al'ummomi tun daga al'umman farko, irin yadda suka bijire ma Allah da kuma yadda ya ɗau mataki a kansu. Idan Allah ya ce fari baƙi za su ce, in ya ce a gaba baya za su, yana ɗagawa sama sosai su ƙasa. Ba sa ɗaukan ayoyin Allah da matsayin abin ɗaukan izina. Wannan ya sa idan ayoyin suka zo sai su kafa gaddama da musu da ayoyin, ai ta ɗauki ba daɗi da su, sai ta gardardami suna zuwa da abin da zai zama toshe mutane daga hanyar Allah. Idan musulmi ya ɗauki irin wannan hali ko irin wannan ɗabi'a, ya ɓata. Ana ce maka Allah ya ce, annabi ya ce, sai ka ce mata dama abin da kake jira ke, to amma ka ji kaza, to amma da kaza. Ɗabi'a ta gaddama ɗabi'a ce da mutanen da ba na ƙwarai ba. Duk wani musu da duk wani gaddama da za a yi, ka cire kanka a ciki. Ballantana musu da gardama ya zama yana da alaƙa da addini. Ai za a ci an ƙure ka, to an so what? Kun fahimci wannan da kyau? Sai mai da an ƙure ka? Kuma ana ƙure ka ne da ka ce mene? An faɗa ka yi shiru, to sai me kuma? Da damar mutane jama'a ba su da tarbiyyar addini, shi yasa suke son in mai magana yi magana, in ba su ba shi ansa ba sai su ɗauka ba su da lafiya.
Ba su da ƙwarewa a rayuwa, they are local champions. Kun gano mutum yana ganin ai in na faɗa ko aka faɗa ban ce komi ba, to shi ke nan za a ta ba da labari kaza. Kana rayuwa ƙauye. Kun fahimci wannan da kyau ko? Akwai wanda in ka sake ka bashi ansa ka wulaƙanta. Kun fahimci wannan da kyau ko? Kana buɗe baki ya faɗa, ka faɗa, kai da kanka ka yi downgrading ɗin matsayinka. In ya faɗa kawai kalle suke da ya ka ce Allah shi. In ya je ba da labari nan na ƙurawa ne, mahankaltan ciki sai su ce me ya ce? Ai kawai dariya ya yi, bai ce komai sai ce subhanallah, ai mai da kai wawa, ai mai da kai shawara ke, ai raini kenan. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ƙa'idan izana tsakar safihun kenan. Allah ya kiyaye. Fala ya gururka taqallubuhum fil bilad. Kakka bari irin yadda kafirai ke shana yaudare ka. Abin kunya, abin takaici, abin tar da Allah wade. Kalli yadda yanzu matasan mu tunaninsu ya koma tunanin abin da kafirai suke samu ko suke da shi na mallaka, su ma Allah Allah suke su kai wannan wuri. Bayan Kur'ani ya ce kada wannan ya ɗauke ka. Kai ga wani celebrity ɗan ƙwallo ne yana samun pound miliyan kaza, tunanin shi ma ya zai je ya samu. Na ruwanka da wannan. Ton nawa na Alkur'ani kake da shi? Muna da ton 60 na Alkur'ani. To ton nawa kai kake da shi? Ina ruwanka da pounds nawa yake da shi? Pound nawa muke da shi na Alkur'ani? 60 ne. Ba ruwanka da wannan. Ai ga wani mawaƙi, ga wani ɗan kokawa, ga wani ɗan kaza. Ina ruwanka da waɗannan? Dama su Allah ya gaya maka ya alamu na zahiran min alhayatid duniya. Iyakar rabonsa a nan yake. In ba su ci a nan ba, to ina kake son su ci? Don ba su da rabo a can. A duniya sijinul mu'min. Ita duniya dama kurkukun mumini ce, wa jannatul kafir. Duk yanda Allah madaukin sarki ya ni'imtar da kai a duniya, in ka koma ga Allah ka ga aljanna, ka auna sai ga dab ai shekarun da kai a duniya shi cikin kurkuku ke, cikin hukuma kake. Shi kuma kafiri yana arba da jahannama, ji zai yanda ka san ya baro aljanna. Duk yanda yake ni'imtuwa, duk yanda yake shana. Gida ɗaya na wani celebrity aka nuna maka a California, sai ka raina gidajen jihar ku baki ɗaya. Wannan kada ya ɗauke ka, iya rabon shi kenan. Addu'a za ka yi mashi Allah ya sa ya musulunta. Abu na biyu, zuciyanka ta kyamace shi, ta kyamace abin da yake yi, kar ya baka sha'awa, domin yana tare da dauɗa na kafirci. Duk in yi wani abun bajinta, sai ka tuno bajintan Alkur'ani da sunna yake adawa su. Ka fahimci kai masoyin annabi, shi kuma yana daga cikin maƙiya annabi na ƙarara. Sanda annabi ya ce jama'an duniya, ni manzan Allah ne, Allah ya aiko ni, yana daga cikin waɗanda suka ce ƙarya kake yi. Inda ya gazgata annabi da ya imani da shi, da kuna sallah tare. Ɗan adawan Allah da ma'aiki ne, maƙiyin Alkur'ani ne da sunna. Ai ya shirya wa musulmi buɗe baki ne yaudara na banza na iska ya faɗi kalmar shahada. Ba abin da kafiran zamanin annabi ba su tallata mai ba na ya za a yi zaman tare tsakanin shi da su, ya ce lakon dinukun waliyadi, ya watsi da su. Ko kawai saboda shinkafa da wake da mai da yaji, an shi kenan kawai sai ku aji musulunci. Yana ƙaunar addinin musulunci, Kaga ma ya shirya ifta'a ko ifta'a ɗin ma ba a ifta'a. Kun gano wannan ne suke burge ka? Kafiri ɗan adawar ma'aiki. Na rantse da Allah, ni kafiri bai taɓa burge ni, kuma ba zai taɓa burge ni ba. Yana abin bajinta, abin da zuciya na take fara hasaso man fara. Yana daga cikin waɗanda suka miƙe suka ƙaryata manzon Allah, duk gaskiyan shi. Duk ko wanda ya ƙaryata manzon Allah, kowaye shi ma ya gano. Kun gano wannan da kyau ko? Ban da space a cikin zuciya na na ƙaunar kafiri kowaye. An fahimta? To ai ga ƙasan Saudiya suna kaza, wai ƙasan Saudiya aka ce ka bi ko manzon Allah. An fahimci wannan da kyau ko? Tsarin gudanar da gwamnatoci daban fa, tsarin addini shi kuma daban. Da ni da kai da su 'yan Saudiyan da kowa cewa aka mabu Alkur'ani. Sai wani ya ga abin da yake na shagala, sai ka auna da shi, shi ɗin Muhammadu Rasulullahi ne, shi ɗin Alkur'ani ne, shi ɗin hadisi ne, shi ma ka mai addu'a Allah da shi hanya. Kamar yadda kake ma wancan. Yasa duk wani wanda ake cewa celebrity ne, da Allah ka fita batun shi. Ko ba mu da wani celebrity sama da Alkur'ani da sunna,
أكبر.
sama da ma'aikin Allah. An gano?
نعم.
Ai yana da private jet, to sai ne yana da jirgin ruwa nashi na musamman, sai ne duk wasu motoci ne ya yi Bugatti. Wa ina ruwanka da wani? Kai ba kana da napep ɗinka ba? Ya je ya hau Bugatti, kai kuma ka je ka samu mai napep ɗinka ya sauke ka a PZ. Duk dai buƙatar maje haji ne. Mun gano wannan da kyau? Shi da ya je PZ a Farado, kai da ka je a Caɓa, me buƙatar ku? Ba ku kai ba? Ba ku kai ba? Daman da Allah ya bashi kenan, kai ka da daman da aka baka. Yasa ce wala ya gururka taqallubuhum fil bilad. Kar ka ya dame ka, suna da arziki yau suna wancan jiha, wancan kasan, wannan taro, wannan kaza. Lissafin farko da za ka fara yi, su Allah ya yi masu baiwan imani, eh to ka yi maka. Tun da Allah ya halicci duniya ba abin da ya kai imani tsada ya baka. Ka ɗauka ka fi su Abu Lahab, su Abu Jahal ilimi, ka fi su hangen nesa ne, ka fi su arziki ne. Amma da Allah bai shiri da su, bai son su, ya shirya da su zuwa ga abin da ya shirya da kai. Har kake kallon abin da aka baka shine mafi ƙasƙanci, nasu shine mafi ɗaukaka. Kada wannan yarda ɗaukan kanka. Ai kafiri kaza shine minista, yana nan yana ta rabon kuɗi, to sai me wai? Kowace ƙwarya abin da ke hannun da take bayarwa, kai kuma kai ƙoƙarin yaɗa ne imani. Ba abin da ke hannunka ba kenan. Raina abin da Allah ya baka na Qur'ani da sunna ne yasa kake kallon nasu. Mun fahimta?
نعم.
Kar ka sake ka yaudar kanka. Tun da Allah ya yi duniya, kafirai suna riƙe manya-manyan sarautu. Ga su sarkin Namarut, ga sarauta ga kuɗi, ga su sarki Daƙayanus, ga su Maƙauƙis, ga su sarki Herakal, ga Kisra, ga su Fir'auna, ga su nan barkatai, la ta kadu tuhusa, wanda Allah madaukin sarki ya ba su duniya. In kuɗi ne zuba a ƙasa, na su ƙaruna.
Me naka na damuwa da waɗannan abubuwa? Kai da Allah ya maka baiwan imani, ya rufa maka asiri, kowa naka musulmi. Akwai rufin asirin da yake wani? Wata ayar Allah maɗaukin sarki ya ce ba dan ba dan ba, wallahi ba dan kan jama'a su yarda ba, da tsarin da Allah zai ba ɗan ƙarami ba. Da tsarin da zai yi shine zai sanya ma duk wanda ya kafirci a yi mai gida na ɓaro na faɗa a ci. Matakalan ma da za a yi matattakalan gidan zinari da azurfa da diamond za a yi mashi. Allah ya ce ba don kar mutane su yaudaru, duk su yarda ba. Me yasa in Dajjal ya bayyana zai zo da kuɗi ya yaudari makwaɗaita? Kana imani da shi sai ya baka. Yau mutane ba abin da suke so kuma yake jinsu ya hallaka su, irin su da ba su da ba su. Dai in ka lissafa yana an san kaza, in ka lissafa ya mallaki kaza, to sai ne yanzu nawa ne farashin imaninka? Nawa ne farashin imaninka? Lafiyan da Allah maɗaukin sarki ya baka nawa ka siya a wajen shi? Mun taɓa tattaunawa da wani don minti 10 siya ban labarin ai wani an ce na da kuɗin da sun fi tiriliyan kazanci, to wasu ne ba Allah ya bashi ba, ya aje ka inda ya aje ka baka gode ba. Wata rana sai ce an ba da labari cewa yana fama da ciwon siga da ƙoda. Na ce kai kana fama da wani a ciki? Ya ce babu. Na ce ba gani ka je ka same shi, zai iya ba da duk abin da ya mallaka inda zai samu lafiya daga waɗannan cututtuka guda biyu. Kai free of charge kana rayuwa, abin da baka da wadatar shi su ne kuɗi, muka kasa gane imanin ka ya fi su. An fahimci wannan da kyau. Isa ina ba ku shawara, abin da Ƙur'anin nan ya faɗa, kakka bari abin da ya yaudari kafirin nan yaudare ka. Za mu zo sharhin wannan ɓangaren. Kada ku manta, malam yana mana bayanai ne dangane da masu musu da gaddama da muƙabala da munazara. Ba ƙofa ce a buɗe kawai ka ɗiba da kanka duk abin da ka so ka yi da sunan addini ba. Mutane sukan ta yin maganganu wai ana ta ɗiban kasuwan hujjoji da tattaunawa akan muhimman abubuwa na addini, wai me yasa mu ba mu ce komai ba? Ba wasu sun faɗa a madadinmu ba. Sun faɗa a madadinmu, saboda ya isa. Wani abu ne za a zo ana tattauna sai mu ga mu muna da kasusuwa ma da yawa a kan shi a baya, wanda mun yi magana a kai. Mun fahimci wannan da kyau ko? Tun da mun yi magana a kai ya wuce, kuma sai wani yi maganan da kai in ma za ka yi naka bai wuce maimaici ba. To tun wuri ma ka tsaya kana ɓata mutane lokaci. Ta abin ya ɓige da jayayya. Domin duk mutumin da bai san gaskiya, in ka faɗa mashi ita, to gani yake yana yarda magoya bayan ka za su koma inda wancan yake. An gano? Su ko magoyan bayan mutum ko da kifar da shi aka yi a ƙasa ba sa koma ma wancan, suna na tare da shi. In ka ga wani ya barka, dama ba naka ba ne, na tare da kai. Ga da Allah maɗaukin sarki ya sa aka yi walƙiya, kowa ya ga kowa, ka fahimta da wuri, ka tafiya ta yi tafiya sai an kai inda kake buƙatan shi ya kwance maka zani. Isa duk wanda kake tare da shi ka tsaya ka fahimci da gaske naka ne, shi ne suka ce naka naka ne, ko da kuturun bawa. Ko Na tare da kai shi na tare da kai wani abu ya gani yake sa ran ya samu, to sai ke tarayya da kai. In abin ya samu zai ya ƙara gaba, in ya hangi abin ba zai samu ba zai ya ƙara gaba. Mun fahimci wannan da kyau ko? To ka bambance naka da na tare da kai. In Allah ya tona asirin na tare da kai ya baka tun ba isa tasha ba, ba ka gode ma Allah, abin ciwon zai zama da sauƙi. Amma sai da aka zo tasha mararraba sai ya bayyana maka halin shi, ƙarshenta wannan takaicin sai ka kwanta kabari da shi. Allah ka shirya da shi ne sai ce fi qisas munazaratil anbiya, akwai ayoyi da dama da suka zo suka yi bayanin munazara na annabawa da aqwamihim da mutanensu. Lahum kathira, waɗannan ayoyi suna da yawan gaske. Tattauna su ja a ja, kawo wasu bayanai da hujjoji, su ta kawo abubuwa iri-iri na rashin mutunci. Kalla abin da ya faru da Annabi Salihu da mutanen shi. Kun fahimci wani? Ba irin yadda Annabi Salih bai ja hankalinsu ya gaya musu gaskiya ba, suka fimfiris suka ce ma ba za su yi imani ba har sai ya fitar masu da taguwa. Suka nuna wani kurmin dutse irin Zuma Rock, cewa ya buɗe kamar ƙofa a gabansa su gara kuma da ya sun fito. Ya ce in haka ya faru ya ku imani? Suka ce sai roƙi Allah, Allah maɗaukin sarki ya fidda shi. Tana zuwa wasu suka ce matsafi ne, suka kafirci. Waɗanda suka rage ya ce to akwai dokoki. Daga cikin dokokin an ce akwai tsarin cimaka. Yau duk wanda yake da buƙatar ruwa da kayan amfanin gonan shi ya ɗiba ya aji don gobe ranar shan ruwan taguwa, don ko ka ga ruwa a kogi ba ka ba ɗiban shi na tafi. Sannan duk gonar da ta shiga kiwo ba mata tsawa ballantana kore ta, na ƙatun lahi. Suna zaman zamansu. Kawai an ce la ilaha illallah da sun faɗa da ba a wuce wurin ba. Jayayya da gaddama ya kai su kawai suka ce su ga abin da suke so a basu. Suka fara bi kamar abin arziki. Sai suka ce da wani dalili za a raba tattalin arziki ƙasa da dabba? Ai ta wannan ba ordinary dabba ba ce, dabba ce ta mu'ujiza, dabba ce ta jarabawa. Suka kira mutum kawai suka tura wani matsiyacin gari. Yasa duk lokacin da aka ayyana ka daga cikin marasa ji, ku kawo wulaƙanta, kuma raina ka suka yi, da suka ɗauke ka a matsayin mashayi, suka mai da kai mara tarbiyya, suka ɗauke ka ɗan ta'adda, suke sa ka ayyuka na shashanci, kai da kai ɗin shi ƙi. Ɗan uwanka ne aka sa ya je soke taguwar Annabi Salih din ba'atha ashqaha. Suka tura matsiyacin cikinsu. Faƙala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Annabi Salihu ya ce taguwar Allah ce fa, ku batta da makiyayarta. Fa kazzabu faqaruha, suka ƙaryata shi, suka ce mashi kazzabun ashir, suka ce mai maƙaryaci. Yasa lokaci in na ji ana ce ma malami mai karantarwa maƙaryaci sai in yi dariya, in ce da karatun mai faɗin wannan wurin ya kawo nan.
To da ya taka tsantsan, fa kazzabuhu fa aqaruha. Suka ce mishi kazzabun ashir, suka ce mishi maƙaryaci ɗan iska. Ba zagin malamai da irin waɗannan kalmomi. Allah ce sai ya alamu na gadan manal kazzabul ashir. Gobe za su san wane ne kazzabu, wane ne ashir. Shine Allah madaukin sarki masa faddam dama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwa wala yakhafu uqba. Ya hallaka su, akwai mai magana. Waɗannan abubuwan ko mu kula da su, Allah ka shirya da mu. Wa fi sunna hadithu muhajjatu Musa li Adam athabit fi sahihain. Akwai hadisin tattaunawan annabin Allah Annabi Musa da kuma annabi Adam wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim. Mun gano Annabi Musa ne Allah ya haɗa su da annabi Adam. Sai Annabi Musa ya ce ma annabi Adam, duk kai ka ja mana, da kai zaman ka aljanna da ba samu matsala ba. Da aka ce ga itacen can kakka tsinki ‘ya'yanta ka ci, ka je ka tsinka. Na ba Adam ya ce a'a, kana zargi na ƙarƙashin ƙaddaran da Allah madaukakin sarki ya ƙaddara mun faruwar shi. To sai annabi Adam ya rinjaye Annabi Musa da hujja. Dama haka Allah madaukakin sarki fa ya tsara. In ka fahimci wannan, annabi Adam bai taɓa zama abin zargi ba. Don tun kafin a halicce shi dama Allah bai ce zai zauna a aljanna. Cewa kai inni ja'ilun fil ardi khalifa, shi a ƙasa aka ce zai zama tun asali. Da Allah ya gaya wa mala'iku ga dalilin halittar Adamu don ya zama khalifa a duniya ba aljanna. Kuma ana son a yada zara'an shi, ita kuma aljanna ba a haihuwa, a duniya ake haihuwa. A aljanna ba a saɓo, ita gidan sakamako ne, a duniya ake saɓo. Kuma su ake a gwada su. Mun gano wannan da kyau ko? Ba a mutuwa a aljanna, a duniya ake mutuwa. Domin ya ce tabarakal lazi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Kun gano wannan da kyau ko? Ai asali dama aljanna ba wajen zaman annabi Adam ba ne, reception ce ta zuwa duniya. Amma don Allah madaukin sarki ya sa jarabawa da miƙati na fita, sai aka sa shi a cikin aljanna kuma da ɗabi'an ɗan adam. Sannan aka sa mai doka aka ce kaga wancan itacen karka taɓa, kamar kai ne a aje wani langa a ɗaki a ce kaga langan nan komi ka ci, amma banda abin da ke cikin nan. Ina faɗa maka wallahi in abubuwan da kake ci sun fi abin da ke langan nan yawa da daɗi, hankalinka a matsayinka na bil'adama wallahi akan langancin yake. Eh? Akan shi yake. Ai ɗabi'a ce ta ɗan adam ai. Mun fahimci wannan da kyau. Abin da aka hana ka har kullum shi kake sha'awar ka yi. Yanzu akwai wanda Allah ya hana shi magana? Eh? Me aka hana ka? Ƙarya, cin amana, giba, annamimanci, shiga sharba shanu, su kaɗai aka hana ka. Amma an baka dama duk maganin da ka so ka yi, makar ke waɗannan. Ɗan adam ya fi sha'awar yi abin da aka hana shi. Ko mu gane ba? Yanzu akwai abin da aka hana ka ci, haram aka ce ka ci. Duk naman da ka gani a duniya ci abinka, amma kaka ci na jaki, karka ci na alfadari, karka ci na alade. Duk wani dabba mai dagi ko fiƙa karka ci. Karka ci naman maciji, so yana da dafi kuma yana da fiƙa. Mun gano wannan da kyau ko? Duk tsuntsun da ke da ƙumban farauta ba a cin naman shi, ba a cin naman mage.
Duk dabban da annabi ya kira ta da fasika, ita da danginta ba a cin naman su, ba a cin naman bera, ba a cin naman gafiya, duk waɗannan annabi ya ce fawasik. Mun gano har ya ce ya kutalna fil hill wal haram. Kaji mutum ya ce naman maciji kamar naman kifi, wasa ka ci. Suna daga cikin wanda annabi ya ce kashe su ake. Sai ga ɗan adam ya fi sha'awar waɗannan abubuwan. Yanzu me aka hana ka sha? Duk abin da gani a duniya ka sha, amma ka sha mai maye, ka sha mirinda, ka sha gwarana, ka sha limka, ka sha coca-cola, ka sha madara, ka sha komi. Amma ɗan adam sai ga ba abin da yake sha'awa illa ya sha ƙwaya, ya sha giya, ya hura hudun iblis, ya kunna hayaƙi, yi kaza yi kaza. Duk waɗannan abubuwan ba an hana shi. Ina fatan kun fahimci wannan. Allah maɗaukin sarki sai ya sanya Annabi Adamu zai zauna a aljanna. Wahsha, zama kaɗai ce ya dame shi. Aka cizge haƙarƙarin shi ɗaya, aka halatta mai matan shi. Yana samu sauƙi. Iblis ya riƙa zuwa mai da maganganu iri-iri. Ƙarshe da ya yaudare su suka yi. Shi ne aka fitar da su daga aljanna suka dawo duniya. Yana dawa duniya, mutumin da sai dai kwanta ya bacci ya tashi hankalin shi kwance, ga abincin iri-iri aka kawo mai, ya ci hankalin shi a natse. Yana dawa duniya sai aka kora shi gona. Kamar ɗan GRA ne a kai shi gona, a ce zai kaftar rake. Akwai matsala ko babu? Aljanna ba ruwan shi da kunama, ba ruwan shi da maciji, ba ruwan shi da tsaka, ba ruwan shi da tsinnaka, rina, zuma, kafi-kafi, ba ruwan shi da bera, ba ruwan shi da kuma, kuɗin cizo, ƙwarƙwata, duk duniya akwai su. To a nan Allah ya nufin a zauna. Shi yasa annabi Adam ya ce ma Annabi Musa, kana zargi na da kaddaran da Allah madaukin sarki dama ya kaddara man cewa haka zai faru da ni, da me nawa a ciki? Ku gano wannan da kyau ko? To kaga sun tattauna tattaunawa na ilimi, haka ake yi. وقد وقعت المناظرات بين السلف أنفسهم في كثير من المسائل. An samu magabata na ƙwarai su ma sun tattauna a tsakaninsu a ƙarƙashin matsaloli masu yawa, kamar munazarat Ali wa Ibn Abbas lil Khawarij, kamar yadda Sayyidina Ali da shi da Sayyidina Ibn Abbas suka tattauna da Khawarijawa. Su Khawarij suna da sunaye iri-iri, kuma karanta littattafan da ke magana kan firar za ka same su da karkasuwa daban-daban. Ya danganta a wani gari, a wani yanki, da wani suna ke kiransu. In ka je Gabas ta Tsakiya, ana iya ce musu IS, ana iya ce musu Al-Qaida, ana iya ce musu Taliban. In ka zo Afirka, za da suna iri-iri, za a ce musu Al-Shabab, za a iya ce musu Boko Haram, za a iya ce musu Al'ansar, da sunaye barkatai ga sanan. Su ne waɗanda suke ganin halaccin kashe musulmi don yin zunubi. An fahimta? Yan sai je gidan giya sai su jefa bom, duk 'yan gidan giyan su mutu. Don me? Dama hukuncin da musulunci ya zo da shi akan ɗan giya shi na kashe shi. Me hukuncin ɗan giya? Bulala aka ce a mishi, ba wanda ya ce a kashe shi. Sai je gidan karuwai su jefa bom ko su buɗe masu wuta su karkashe su. Dama su karuwai hukuncin su a musulunci a kashe su ne. Sai wanda ma aka kama da dalilai ba. Zamanta a gidan karuwai ba wanda ya ce a je a kashe ta. Aikinka a matsayinka na malami shine ka je ka zauna kai mata wa'azi har ta gamsu. In ba ka da shaidu huɗu da suka kama ta tana yi ko ita ta yi ikirari a kanta, ba ka da dalilin kashe ta. Sai a mata bulala 100 a ɗaure ta shekara ɗaya in ba ta taɓa aure ba.
In ta taɓa yi kuma dalilai suka tabbata, a mata bulala 100 kuma a jefe ta. Ba wanda ya ce a harbe ta, ba wanda ya ce a jefa mata ba. Kaga su kansu da kansu ma suna saba abin da Allah ya ce. Sai zo sai samu masallaci ana sallah su buɗe wuta. Wai me yasa? Ai su ma kafirai ne saboda wasu imani da su. Wannan ɗabi'ar ita ce suka yi a zamanin Sayyidina Ali. Sayyidina Ali an shirya zaman sulhu, ya tura malamai suka ce ya kafirta. Ai Allah ya ce inal hukmu illa lillah. Ai hukunci Allah zai, saboda haka dan me zai hukuntar da mutane? Ai Allah ya ce shi zai hukunci. Sai na Ali ya sake kira su, suka zauna da Ibn Abbas, sai da ko Qur'ani aji akan tebur. Yace Qur'ani yi masa magana. Sai suka ce a'a, mu za a tambaya sai mai bayanin abin da ke cikin Qur'ani. Yace to Allah ya ce hukunci na Allah ne, na tura malamai a je a zauna a yi magana, malamai su jawo Qur'ani su shari, kun ce kuma ya zama kafiri don yi haka. Shi yasa in haka ne da sai ma aika masa kofin Qur'ani, shi Qur'ani ya je masa magana. Aka tattauna na ilimi ko nan take ƙure su. To tat suka tuba daga wannan ɓannan nasu. Kun fahimci wannan mutum? Su waɗannan khawarij ɗin su ne suka kashe Sayyidina Ali. An gano wannan da kyau ko? Wa munazatul auza'i qadariyan talab al-munazara. Lokacin da auza'i ya tattauna da qadariya masu ihtijaji da ƙaddara, su wasu ma da ƙaddara, ya ƙure su. Wa munazaratul Imam Ahmad lil jahamiyya, da kuma yadda Imam Ahlus Sunna wal Jama'a ya tattauna da jahamiyya, su ne masu cewa alƙur'ani halitta ne, alƙur'ani ba siffan Allah ba ne, ƙur'ani ba maganar Allah ba ne. Kun fahimci wannan? Suna jassada alƙur'ani, suna cewa halitta ne, kamar yadda kake halitta haka ƙur'ani ma yake. Ake kai goro aka kai mai malamai ba ƙaramin wahala suka sha a wancan lokaci akan wannan ƙabiyar. An ɗora malamai a gidan yari ba adadi, an kashe wasu, wasu sun juya wallahi suka yi tawili. Kuma al'imamu Shafi'i an kawo shi a bainar jama'a, ana son a ji menene fahimtar shi, me ra'ayin shi game da Alƙur'ani. Shi ne ce Ƙur'ani, sai ce kun ga Alƙur'ani da Injila da Attaura da Zabura da Sufi Ibrahim wa Musa, sai ce hazihi hazihi me waɗannan littattafan, waɗannan yatsun, waɗannan yatsun. Su a tunaninsa hazihi alkutub, waɗancan littattafan, shi kuma yana hazihi asabi, waɗannan yatsun ce makhluqa. Masha Allah, masha Allah, Shafi ya samu. Lokacin da Ahmad dan Hanbal ya fito daga gidan yari, da Shafi ya je gaishe shi, ya ce ka ba ni kunya. Ya ce duka da ɗauri da kisa zai sa kai tawili. Ya ce ala gawa ta malam, kalli jikinka, kana iya ɗaukan waɗannan abubuwan, ni kuma kalli ba zan iya ɗaukan wannan abin. To Ahmad dan Hanbali bayan ya ƙura malaman sarki, suka sa irin su Ahmad ibn Abi Du'at, aka riga ɗaura shi akan jaki, ana yawo da shi kasuwan ƙauye, ana tara jahilai, ana cewa ga wanda ya ce ƙur'ani halitta ne, ai maganar Allah ne ba halitta ba ne. Suna sallallami, kasan jahili ko salati bai iya. La ha ha sha'atullahi ko mene la ha fi sha'atullahi uku. Kun gano? Shi ke ai dinga dukan shi, sarƙa hagu da dama, ƙafa da hannu.
Haka ke ɗaura Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, ana yawo da shi, ana tozarta shi, ana cin mutuncin shi. Ƙarshe zaman muƙabala ta haɗa shi da malamin fada, in kai haka ya ƙure shi. Shi ya tafi da Imam Ahmad, aka kawo shi gida, sarki ya yi komai da kuɗi, ya ce hazi a shaddi min tilka, ai wannan kuɗin gwamnati da ka bani ya fi wancan matsala, saboda ka amma da mai da kuɗin baya buƙata, kuɗin talakawa ne a sha musu hidima. Ba ba cewa ne yan gwamnati ta maka kyauta ka kansa ba. Wannan fahimtar su Malam Ahmad dan Hanbali, ka san manyan bayan Allah. Amma ku na san ko na ce ka ku karɓa, in shi ɗan yi da ya ba ku kuɗi, Allah sai kun karɓa. Haka ne ko ba haka ne? Kun wurin ba za mu yi fatawar da za ta ba mu wuya ba. Haka ne, da za a ce gashi ɗan can a cikin filin ƙwallon can na koli yana rabon miliyan miliyan. Ai kafin wai ga nan gaba kowa a masallacin nan. Sai dai sa'a ne masu ɗaukar bidiyon nan su tsaya. Ana ran mama na san can zai je a wasu idan. Allah ya kyauta. Ya ji mutum ko? Wai kai malama zama za ka yi ni ne? Burkana ma ja da imani na ke. Ba ka da kirki. Wallazi yatalakhasu min kalami ahli al-ilmi في الفرق بين الجدال المأمور به والمنهي عن أن الجدال المأمور به هو الذي يقصد به إثبات الحق. Malamai sun yi bayani warewa da tantance jidalin da aka yi umarni da wanda aka hana. Shi wanda aka yi umarni shi ne wanda aka ce a yi domin tabbatar da gaskiya, au daf'ul batil, ko tunkuɗe abin da yake ɓanna, au ta'alimi, ko tattaunawa da za a yi domin karantar da mutane, wal istidahi fi ma yashkulu alal insani min masail, ko abin da ya ruɗe wa mutane na matsaloli, a zo a tattauna don a fito da shi ƙarara, kowa ya gane, ya fahimta wannan yanayin daidai ke. Ina fatan mun gane wannan. Wa amma jidalin mazmum, amma jidali, musu, gaddama wanda shari'a ta zarga, wa huwa ma kana li raddil haqq, ita ce wacce aka yi ta domin a tunkuɗe gaskiya, aw li nusratul batil, ko don a taimaki ɓanna, aw kana fi ma na Allah wa rasuluhu an mujadala fihi, ko kuma irin jayayyan da Allah da ma'aiki suka hana. Kal muhadathatu fil mutashabih, kama a zo ana tattaunawa ga abin da yake mutashabihi ne, wa fil haqqi ba'da ma tabayyan, ko a zo ana musu akan abin da yake gaskiya ne bayan gaskiyan ta fito ƙarara, aw kanat lahabatun nafsi ka izhar ilmi wal fitna, ko kuma mutum ya zo yana ƙoƙarin a gane shi fa mai ilimi ne, ma'ana ya fito tallan kan shi. Mun gano mutum ne mai fitna, mutum ne mai hazaƙa. Mun gano wannan ko? Ya kan da mura'atul linnas wa talabu sana'ihim, da a ce ya ƙware, ya iya ƙur'ani, ya iya larabci, kai ya iya hadisi, wai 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 wai. Kun gano wannan da kyau ko? Duk wannan shari'a ta hana. Aula gairu zalika min al-maqasid mazmuma, da wasu abubuwa da yawa na manufofi wanda shari'a ta yi suka a kansu, kal'inat wa ta'assub lirra'ayi, ko wanda zai je kare ƙungiyar shi, ko zai je kare ɗariƙar shi, ko zai je kare mazhabin shi, ko da da gaskiya ko ba gaskiya, zai yi tsaye wajen ya tabbatar da tsiya-tsiya abin da yake a kan shi ya tabbatar da shi. To wannan ma munazara an hana. Kun fahimci wannan da kyau ko? Kakan da munazara an hana. Wal muhim أن الآثار المنقولة عن عمر بن عبد العزيز في النهي عن المراء والجدال. Abin da yake muhimmi, akwai asari da aka samu daga Umar ɗan Abdulaziz da ya hana irin wannan musu da jayayya da wasu al'amura na daban. Kun sa akwai lokacin da da muna matasa mun taɓa zaman muƙabala da wasu 'yan 'Yan tatsiri, 'yan ƙur'aniyun. Mu muna kyamance masu ƙur'aniyun, kamar yadda malamai da suka gabata suke ce masu al'aqalaniyun, masu aiki da hankali, masu sukan hadisan manzon Allah. Mun fahimci wannan? Ban taɓa ganin mutane sakar karu wanda su suke rayuwa da ka'irinsu ba. Su sun hana annabi bayani, su suna yi. Amma still mu da muka zauna sai muka ce ku yi bayani, amma mu tambaya za mu yi. Kun fahimci wannan da kyau ku? Wai shi Ƙur'anin nan wai aka saukar da shi? Simple. Shin ana saukar da shi kaɗan kaɗan kaɗan? In sun ce eh, sai mu ce to wanne aka fara saukarwa? Fataha ba ita ce farkon ƙur'ani ba? Ko ya aka yi? Akwai tambayoyi akan wannan in sun ce haka ne. In sun ce an saukar da shi a dunkule lokaci ne aka ba annabi, shi ma akwai tambayoyi. Yas'alunaka anil Anfal ya shiga, yas'alunaka ma za yunfiqun ya shiga, yas'alunaka anil mahid, yas'alunaka anil ahilla, yas'alunaka kaza, yas'alunaka duk sun shiga. Kun a dunkule aka saukar da shi. Kun fahimci wannan? Shin Ƙur'anin nan a rubuta ka saukar da shi, ko wasu ne suka haddace suka rubuta? To su waye? Ma farraqna fil kitabi min shay. Mun fahimci wannan da kyau? Bai tambayoyi. Wa kuma yake rubutawa? Annabi ne ko sahabbai ne? Su waye? Sannan a basa wata walla an ja'ul a'ama, shi makahon nan waye shi? Laqad radiyallahu 'anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajara, su waye? Kada sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, wace ce? Waye mijin? Afallahu anka lima azinta lahu, su waye?
Allahu akbar.
Wa iz gadawta min ahlika tabawwa'il mu'minina maq'ida lil-qital, su waye? Ga sunan barkatai za mu kawo. Duk in ka bushe sunna ko kawo shi alqur'ani, akwai abin da qur'ani ya faɗa ba za ka fahimce shi ba sai a ina? Sai a sunna. An fahimci wannan? Ko qur'ani dungu yake mutane? Mun fahimci wannan? Kuma inna rabbaka laysa bi dhallamin lil abid. Allah bai zalunta bayi. Kawai sai zai ce mana kawai tabbat yada abi lahabi wa tab, ma aghna anhu maluhu ma kasab, sai sula nara zata al-haq wa ma arrahman yaji da me Abu Lahabi? Ba ku gane na me yayi a Qur'ani da kawo mana su ba su ba wasu da hadisi ba. Me Abu Lahab ya ma Allah? Ya kamata mai tambaya. Ba za ka san me Abu Lahab ya ba sai ka koma ina?
Hadis.
Hadisin manzo Allah. Nan za ka gano me yayi. Ba za ka taɓa gane Qur'ani ba sai da hadisi. In ka ci za ka gane sai mu ce to kuma ya wancan tsarin yake? Fassara mana tabbata ya. Ko kul ya ayyuhal kafirun ba za ka fahimce ta ba sai da hadisi. Me ya faru aka ce ka ce makafirai ba zan ba abin da kuke yi ba? Ko ya za samu kafirai zazzaune suna ta bautar Lata da Uzza, ba zan ba abin da kuke bauta ba. Sai ce to dama mun kira ka. Amma fahimci wannan da kyau. Akwai wasu abubuwa da suka faru ne to ba su a Qur'ani, suna ina? Suna cikin hadisi.
Hadis.
Haka za ka iya gane waɗannan. Da ila fi Quraysh ba ka fahimtar ta sai ka nemo hadisai. Kun fahimci wannan?
Na'am.
Idan aka bi Alƙur'ani ɗaya bayan ɗaya sai ga duk hadisan annabi suna cikin shi. Inda baka iya fassara Qur'ani ba to shikenan. Shi ko wanda ya ce ba ruwan shi da hadisi, to ko abin da ya kamata shine in ya zo fassara Qur'ani kawai ya zauna ce muku Bismillahir rahmanir rahim. Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ga Allah ubangijin halittu. Ar-rahmanir rahim, mai rahama mai jin ƙai. Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Iyyaka na'budu, kai muke bauta ma, iyyaka nasta'in, kai muke neman taimako. Ihdinas siratal mustaqim, ka shirya hanyar madaidaiciya. Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar wanda kai mana ni'ima. Ghayr maghdubi alaihim, wanda kai fushi da su, wala dhalin, ko batattu ba. In ɗalibin kai ci an gata mana suwaye Allah ya mana ni'ima, suwaye batattu, suwa ne wanda aka fushi da su. Da kace Qur'ani bai faɗa ba. Shi ne asalin Qur'ani. Innahu laqawlun fasl. Kaga an samu matsala, an ce shi ya magana ne dalla dalla, komai akwai a ciki. Kai baka fahimci suwaye allazi an amta alaihim ba. In ka ce Allah ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada, sai a ce Allah ne ya faɗa a wajen ko shi ya gaya maka faɗa? A nan dai bai faɗi ba, ƙarya kai ma Allah. Amma yana fara maka sharhi, to ai kaza, ai kaza, suka ce ai kaza kaza akwai shi a Qur'ani, nuna mana shi. Wannan sharhin ayar da kake yana cikin Qur'ani, nuna mana inda yake. Mun fahimci wannan da kyau? Labarin nan suka zo muka jijjige su, wasu ƙara zuwa muka ƙara baje su. Kawai gaddama suka suka za su. Na ƙarshe shi ne wanda aka yi masallacin Juma'a, saboda suna zuwa suna ƙarya, ba su ji kunyan ƙarya, muka ce sai an yi rikodin. Shi na kai kasusuwan nan guda biyu da kuke ci. Su da kansu suka tabbatar da ba za su iya ba da ansa ba. Abokin tattaunawa namu wanda muka yi tare da shi, ko an ce a ɗaga wani lokaci a ci gaba, ce a sa ranar, ce a'a, ya je don ranar da ta yi mashi ya gaya mana ya zo kawai. Wai abin ya kan shi mutumin da kai awa 2 kana wasan kura da shi a aya ɗaya ya kasa motsa. Muna da tambayoyin 60 da wani abu, a rabin tambaya ɗaya an yi awa 2 bai iya cewa komi ba. Kuma ka ce ka sa mai ranar da zai dawo, ya zai dawo? Yau kusan shekara 10 bai sanar ba, ba ya zauna lafiya ba. Can ma aka ce mai ya zama karan mota, ni ce shi kenan. An fahimci wannan da kyau. Mutane ne wanda kawai sun raina hankalin mutane, suna cewa da abu ƙur'ani da hadisi, abu ƙur'ani da fahimtarsu. Kawai shi annabi ya zo kawai zo cin da balarabe ne kawai yana ta tilawa, yana ta tilawa, yana ta tilawa, bai bayanin komi, ba a mai tambaya ya sharhin komi. Kun gano wannan da kyau ko? Hatta waɗannan da ke cewa hadisi ahad ba za a aiki da shi ba, ci gaban waɗancan 'yan tatsini ne. Mun zo mun karanta da tafiya nan waje. Kuma da za mu magana kansu, mu inda za mu kalla ba ma inda manyan malaman suka kalla mu za mu kalla. Fuskar muƙarana na mu'tazilanci za mu fito da shi ƙarara, saboda ai 'yan ƙur'ani mu'tazila ne, jahiliya ne, waɗannan ɓatattun ya sha'ira. Za mu ɗauko maganganunsu da maganganun waɗanda suka gabace su kan faɗa da hadisan annabi, kuma dalilin ma da yasa suke kyaman hadisi ahad ne yasa ne za a yi masu bayani dalla dalla. Amma manyan malamai sun yi magana wa ala hazal qadar kifaya da talibul haqq. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To sai malai ce allati tufidu ibahatihi bal tasrahu bi jawazihi wa qiyamihi bi munazati al-khawarij wal qadariyya wa ghayrihim. Yace waɗannan bayanai na Umar ɗan Abdulaziz, wanda akan wannan bayanin za mu kwana, ya wani halaccin a tattauna da khawarij da qadariyya Da sauransu ba laifi ba ne. In dai wannan zai sa su fahimci gaskiya kuma al'umma su gane abin da suka zo da shi ba addini ba ne, ɓata ne. Ya halatta zauna a magana. Amma ba wanda zai zo ana magana da shi yana zagi, yana ɗaga murya, yana hayaniya ba. Wannan dama ba su yake a gane ba, su yake kawai tada ƙura a yi shirme. Amma ilimi za ka faɗa, eh to zo zauna a maganar ilimi. An fahimci wannan da kyau? Zo zauna sai a maganar ilimi. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.